Don haka ke matan aure, in kina zaune a gidan aurenki an ganki kina zaune lafiya, hasada zai bullo ta ko'ina. Hasada zai bullo miki ta ko'ina. Ko kin tsokali mutane ko baki tsokali mutane ba, ko kin shiga mutane ko baki shiga mutane ba. Kin yi sa'a ma in baki shiga mutane ba a ce shegen girman kai. In kin shiga mutane kuma a ce a wannan atamfan kuma nawa kika saya? Wata sai ta taba, wata kuma sai ta gani ta ce masu son duniya kuma in kin zo, in wata ta zo da tsohon kaya su ki bata fili. Amma in sun ga mai sabon atamfa da kaya mai tsada, matsa matsa matsa, ga ta nan za ta zauna, matsa. Wato don na zo ba da ko sisi kan kun ki ku bani fili. Ai wannan ko ba alakum zakar wala unsa tilka idan kismatun biza. Wannan tir da irin wannan rabo da kuke yi ba kyau, kada a yi haka nan. Warakatu binu Naubal ya faɗa wannan kalma, ta ce to assignment ɗinka yayi, koma gida. Shine manzon Allah karon farko ba wanda ya fara adawa da shi, Abu Lahab ya fara, babbansa. Shine na gaya muku duk wanda yake faɗa da addini yana mummunan makoma. Abu Lahab wallahi da ya mutu a ɗaki, duba duk kuɗin sannan, Ƙur'ani san da ya faɗa yana da kuɗi, amma kabari aka yi a cikin ɗakin, aka tura shi kawai da sanda ya faɗa saboda virus, wani cuta ne da ya yi. A wani karatu na nace Uqubatu ibn Abi Mu'aidin. A Uqubatu ibn Abi Mu'aidin shi su ne suka je suka yi tambaya wa yas'alunaka anir ruhi, wa yas'alunaka, suna tambaya an zirkannaini, su suka yi tambaya Ashabul Kahfi da shi da An-Nadr bin Haris suka je suka tambayi Yahudawa, shi aikin da yake kenan. Kuma ya taba shaƙe wuyan manzon Allah. Manzon Allah idon sai ya fifito, ya kusa kaman zai ya ji kaman san da ya ga manzon Allah kaman zai abun da sai ya ji motsin mutane, shine sai sake manzon Allah. An kama su a fursunonin yaƙi da shi da An-Nadr bin Haris, wai don Allah za su ba da kuɗi a fanshe su. Manzon Allah ya ce hadhar rajulu, wannan mutumin abin da ya mini, sai ya irga mutanen Madina don su sani sharrin da ya masa. Kace wai me?
واستعمركم فيها.
Mun ji shi, je ka mana.
فاستغفروه ثم توبوا إليه.
Je ka.
إن ربي قريب مجيب. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا.
A takbir, a takbir. Ga Chief Imam a Sheikh Dr. Mala Ibrahim Narabi, Chief Imam, ya ziyarce mu. Muna da manyan baki a wannan waje. Muna godiya ma Allah maɗaukakin sarki da ya albarkaci wannan wuri mai albarka. Kowane wuri na da albarka, amma muna godiya da manyan malamai da suka ziyarce mu. Muna godiya, Allah ya musu albarka.
آمين.
To kace wai me?
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا.
Ai mun ji shi.
أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Me kace?
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا.
Suka ce ya Salihu, Ai ka rayu a cikin mu, muna zaune tare da mu da kai, mun san girman ka, mun san tashin ka.
أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا.
Za ka hane mu abin da iyayenmu da kakanni suke bauta muka tarar mu ma mun gada, za ka hane mu?
وإننا لفي شك مما تدعونا إليه
murib. Wa innana lafi shakkin, lalle mu muna cikin shakka, mimma tad'una ilaihi, game da irin abin da kake kira mu wai mu bar bautan, mun samu iyayenmu suna bautan, mun same su suna bauta, an gada daga cikin mutanen Annabi Nuhu, mun same su suna bauta. Yaya za ka zo ka ce mu daina bautan Yagusa wa Ya'uka wa Nasara? Ya za mu yi in muna son kayan gona ya aihu? Sai mu nemi wa Nasara, za mu je mu roƙa. Idan muna son mu nemi soyayya, sai mu je mu ce wuddan gunki wuddan, don Allah ta ba mu soyayya. Idan muna so mu je mu nemi albarka na rayuwa, sai mu nemi sauran gumaka. Don haka waɗannan gumakan ai bayin Allah ne salihai. Iblis shi ya fara wannan assignment.